Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta fito da wani sabon tsari na wayarwa da 'yan ƙasa kai game da albarkatun ƙasa da Allah ya shimfiɗa a jihohinsu. Tsarin zai bayyana wa mutanen kowace jiha irin ma'adanai da ke akwai a yankin nasu, sannan za a faɗa musu adadin wanda ake fitarwa a kowace shekara. Misali, mutanen Agadas za a yi musu cikakken bayani game da uranium, sannan a faɗa musu irin kason da mutanen yankin za su dinga samu a kowace shekara da kuma irin maƙudan kuɗaɗen da za su rinƙa shigowa ƙasar. Haka kuma mutanen jihar Tawa za a sanar da su adadin ma'adanan kwalta, wato siminti, wanda ake fitarwa, tare da sanar da su irin alfanun da za su samu a ciki da kuma irin maƙudan kuɗaɗen da simintin jihar su yake kawo wa Jamhuriyar Nijar, sannan kuma da adadin irin kuɗin da za a ware a samarwa da jihar. Haka ma sauran jihohi irin su Maraɗi da Difa da Dosso da kuma jihar Tillaberi da Yamai, kowa za a wayar masa da kai game da ma'adanan da Allah ya shimfiɗa a yankinsu. Hakan dai zai baiwa mutanen kowace jiha damar samun aikin yi da morar arzikin ƙasa a matakin jiha kafin a kai ga matakin ƙasa gaba ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan shiri da gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta fito da shi, sannan kuma take shirin wayarwa da 'yan ƙasar kai dangane da irin arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasarsu, waɗanda aka daɗe ana kwashewa ake kuma fitar da shi ba tare da saninsu ba. Sannan za a yi amfani da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka toshe hanyar da suke zirarewa a dawo da su cikin ƙasar, a samarwa da matasa ayyukan yi, a kuma samar da aikin gina ƙasa tare da kawo ci gaba iri-iri a Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka samu wannan rahoto daga shafin Nijar Hausa 24. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan shiri da gwamnatin sojin Nijar ta fito da shi. Shin kuna maraba da wannan gwamnatin, ko kuma akwai wani ƙalubale da kuke ganin wannan shiri ka iya haifarwa a ƙasar?